Ɗan takaitaccen labari zan baku mai daɗi, ya shafi ma'aurata maza da mata. Akan tausayi, gaskiya da riƙon amana da sanin ya kamata. Wani mutumi ne yake faɗi ya ce, wata ran matata tana bacci a gefe kusa da ni, na buɗe datar wayata, kwatsam sai na ga alamar sanarwa a Facebook ɗina. Sai na ga wata mace ce ta turo mini da friend request, ma'ana ta turo mini tana son na karɓe ta a matsayin ƙawata. Sai na yarda na karɓa, sai na tura mata saƙo cewa mun waye juna ne, ma'ana mun san juna ne. Sai ta mayar mini da amsa cewa na ji labarin kayi aure, amma har yanzu ina son ka. Sai na duba hotonta na gani cewa ashe wata ƙawata ce tun da can wacce muka rabu, kuma gashi a hoton nata ta yi kyau sosai. Sai na rufe hirar da muka yi, sai na waigo na kalli matata tana bacci, tana munshari bacin ta yi ayyukan gida ta gaji sosai, tana hutawa. Ina kallon ta sai na kama tunanin cewa yadda ta amince da ni, takan iya baccinta cikin kariya da jin daɗi a cikin sabon gida wanda yake daga ni sai ita kaɗai. Na ɗauko ta daga can gaban iyayenta inda take rayuwa cikakken awa 24 da ita da iyayenta da 'yan uwanta da sauran ƙannanta da yayinta. Lokacin da ta samu damuwa ko ɓacin rai, mahaifiyarta tana nan tare da ita, za ta iya kuka ta kwanta a kan cinyarta, 'yar uwarta ko ɗan uwanta su faɗi labari mai daɗi na ban dariya, su sanya ta dariya da nishaɗi. Mahaifinta zai dawo da gida ya taho mata da dukkanin abin da take so, take sha'awar ci. Duk da haka gashi yau ta tattara dukkanin yardarta ta bani. Duk mazajen da ke duniyar nan da ni kaɗai ta yarda ta zaɓa ta yi rayuwa tare. Mahaifinta da mahaifiyarta sun raine ta cikin kowane yanayi tun kafin ta zama mutum. Sun ciyar da ita, sun shayar da ita, sun tufatar da ita, sun ilmantar da ita, sun tarbiyyantar da ita da sauransu. Duk mazan da ke duniyar nan ni kaɗai ne suka yarda suka amincewa, suka ɗauke ta cancakat, suka bani amanarta. Gaskiya idan na ci amana, Allah ba zai bar ni ba. Duka wannan tunanin suna ta karaɗe mini kaina. Dandana na ɗauko wayata, na shiga na lalubo block, wato blocking. Take nan na yi blocking ɗin waccan macen, sai na juya gare ta matata, na yi bacci na kusa da ita. Na yi rantsuwa da abu mai girma, zan riƙe amanarta, zan kare haƙƙinta, zan kula da ita, kuma hakan na sa a raina, insha Allahu ba zan canja ba. Zan ci gaba da jajircewa da yardar Allah in zama namijin da har abada ba zai taɓa cin amanar matarsa ba, ko cin amanar iyalinsa ba, ko ya wulaƙanta su ta kowane hali. Allah Ubangiji ya yi wa dukkanin mazajen da ke riƙe amanar iyalinsu albarka duniya da lahira.